Tun bayan kammala zaɓen gwamna da aka gudanar a nan jihar Adamawa a ranar 18 ga watan Afrilun shekarar 2023, har zuwa yanzu dai a iya cewa akwai sauran rina a kaba, inda ɓangarorin magoya bayan jam'iyyar APC da kuma na jam'iyyar PDP ke ci gaba da kai ruwa rana bayan ƙarar da 'yar takarar jam'iyyar APC ta shigar gaban kotu na ƙalubalantar nasarar zaɓen gwamnan da aka gudanar, inda aka zaɓi Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, inda har kawo yau magoya bayan 'yar takarar ke ikirarin cewa su ne da nasara, kuma nan ba da jimawa ba kotu za ta ba su kujeran gwamna a ƙarshen shari'ar da yanzu aka yi zama aƙalla 12 na ƙarar da aka shigar.
Hujjojinsu a hujjoji ne wanda bayi da tushe bellantana makama. Da wannan ne kake gani mu hankalinmu a kwance, ba abin da muke jira sai dai kawai ranar da za a zo a rantsar mana da ita Senator Aishatu Dahiru Ahmad Binani a matsayin gwamnan jihar Adamawa da yardan Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Zama daga na ɗaya har na biyu har 10 dukkan mu muke da nasara, kuma akwai alamun nasara insha Allah, don addu'o'in ba zai faɗi a ƙasa ba. Kuma zan ce duk duniya kusan sun san mu ne da nasara, kuma mun san sun san mu muka ci zaɓe.
Su kuma nasu ɓangaren magoya bayan tsagin gwamna na jam'iyyar PDP cewa suke su ba su shakkar wani shari'a domin suke da nasara a ko ta wani ɓangare.
Dama ko wani shari'a ne? Ai babu wani shari'a tsakaninmu da wani. Mu ba mu san ana wani case ba ai. Saboda abu na farko, in ka dubi lamarinsu, su ba wai sun ci zaɓe ba ne. A karɓa ne a ba su. Ba yadda za ka yi abu ba naka ba, ka je ka samu wani ka ce a ƙwace wannan abun a ɗauka a baka.
So ai na ji a social media yaranta suna ta propaganda, a'a Fintiri yana tsoro, a'a Fintiri matan nan tana zuwa. In ka duba, in yana tsorace ba zai tsaya yana administration nashi to the standard ba. Currently yanzu kaga ana faweka, ana employment, ana sauransu. So in mai girma gwamna yana gigice, ba zai taɓa yi ire-iren wannan abun ba.
Shin ko mai masana shari'a ke hange dangane da wannan shari'a? Tambayar da na yi wa Barista Muhammad Abubakar kenan, wani masanin shari'a daga jihar Kano, ga kuma amsar da ya bani.
Shari'a ce kamar sauran shari'o'in zaɓe wanda babu wani da zai ce ga inda shari'ar za ta kaya har sai kowa kotu ta saurare shi, ta ji dalilansa, a wanda ya fi gamsar da ita ta amfani da su.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kuma tabbatar mana da zaɓinsa. Daga nan jihar Adamawa, Nuruddin Usman Ganye.